La promesse de Dieu, Allah ya yi alkawari ga wanda ya yi imani kuma ya aikata mai kyau, Allah ya ce zan ba shi iko ya zamna cikin ƙasa yadda yake so, ba wanda ya isa yi wani abu da shi. Allah ya ce la yastakhlifannahum fil ard, kamar yanda wa'ancan su ma aka ba su dama suka zamna da kyau, suka yi abin da suka ga dama, su yi shibka ta fito yanzu, masha Allah, suna buƙatar ruwa, ruwa ya sabko, su bar kayansu a wajen, barayi ba su ɗaukiya. Yanzu zamani ya zo, ha tar kamar ya ka gani, akwai titin da a garin da baka saka bi shi ba, ko ba haka bane? Akwai unguwar da ko kyauta aka baka gida haya baka zuwa, ko ba haka bane? Aminci ne ko rashin aminci ne? Rashin aminci ne. In ka isa ka bar motar ka ya kwana. Ni nan na sha barin lokacin da ana kabu kabu, mun sha mance moto waje ya kwana, da sai ka iske shi. Yanzu wa isa ya bar motar shi kai? Kamar bifansa ake yi. To duka mine ne kashi hali? Sai a ce zamani ya lalace. A'a, mu mun ɓata zamani, mun ɓata zamani. Yanzu koko wanda ake ya za mu yi mu gyara kanmu don zamani shi ma ya yi, shi ma ya gyaru. Mun ɓata zamani. To ya za a yi zamani ya gyaru? Sai mun gyara kanmu, sai Allah gyara mu. Wannan shine mu tsaya mu yi addini tsakaninmu da Allah. Kai, ina musulmi ina zuwa wurin bokaye, ina musulmi ina wurin 'yan tsibbu, ina musulmi ina aiki da laya, a shashatau, ƙibugu, fasa maza, mai gida in mishi asiri don in ci dukiyar shi, mata ta ma mijinta asiri don ta mallake shi. A haka ake son ingantattar rayuwa. Ta yi fa wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihat. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna wara'akum ayyaman as-sabiru, a cikin ya ce inna min wara'ikum, bayan ku ya ce akwai wasu kwanaki, ayyamus sabr, kwanaki ne na haƙuri. Wanda yake riƙe da addinin shi kal qabidu ala jamratin, kamar yana riƙe da ni da garwashi. Maza Allah ya ba da labarin wannan lokaci ko bai ba da ba? Saboda a lokacin da mabannata sun yawa, 'yan ƙwaya sun yawa, mazinata sun yawa, kasuwar zina ci take, kowa ba ya so ya nemi dukiya ta halal. Ga inda za ka bi ka haye, ka yi doron zabo, ba doron zabo kuma doron akuya, ka yi shi ka mutu, ko ba haka ba ne? Duk dai ta ƙare rayuwar, wallahi mutuwa za a yi. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khair fitna. Sannan menene? Wa ilaina turja'un. Nan ne mako. Wallahi mutum yayi ƙoƙari ya samu tsira a lahira. A wanga zamani duk wani abu da kake tunani haraka ta gyaru, ba abin da zai gyaru maka. Kai ƙoƙari ma dan sallar da kake guda biyar ta tsaya, juma'ar da kake zuwa da wuri ka mutu a kai, ɗan karatun da ake kana samu, kai ƙoƙari Allah riƙe maka shi. Saboda manzo Allah ya nuna zuwa ƙarshen duniya wannan abubuwa da kyan da wala haula ka samu kai ma Allah sujada ko kai mishi raka'a ko karanta aya, shagulgullan duniya za su ɗauki ma mutane. Kuma gashi nan muna gani abu sannu sannu yana zuwa. Ya kamata mu fahimci zamaninmu, ya kamata mu fahimci rayuwarmu, ya kamata mu gane ina ne ake so a je da mu. Amma ba mun gane inda ake so a je da mu, amma sai mu yi musu kamar mu gane ba. Wallahi mun gane, kowa ya fahimci rayuwar ga ta yanzu. Babu makami guda in ba addini ba. Kawai ka koma mutumin gaskiya, ka bauta Allah, ka nisanci shirka, ka nisanci sabo, ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Kawai ka mutu ka je ka samu. Amma in ka ce duniya za ka bi, ba ka yarda da kaddara, ba ka yarda da talauci, kai duniya ga ina ma a ce an yi tashin kiyama, talauci ya yawa, babu, to kul jinin ka zai canza maka rayuwa. Allah ya yi alƙawari canjin rayuwa sai wanda suka yi imani. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah yake cewa la yastakhlifannahum fil ard. Za mu ku istikhlaf. Menene istikhlaf? Kaga yanzu mu yanzu ƙasashen mu nasaru suna ba mu tsoro, muna so mu ci gaba. Shugabannin mu suna gwagwarmaya ta yadda za su yi su fiddo mana arziki mu ci gaba. Amma kuma Allah sai kawo ta jarabawa. Nasaru suna so su kawo mana ta'addanci, kamar yanzu irin abubuwan da shugaban kasa ya faɗi yanzu. Ka diba ka gani fa, wai za a kawo 'yan Boko Haram da masu satan yara. Ka diba haka gani, da wasu rubabbun munafukai masu 'yan kasuwa Za a ba su kuɗi su saye kaya. In suka saye kayan nan gaba ɗaya, azumi ya zo ba mu da abincin da za mu ci, rayuwa sai ta yi. Da Allah in an yi haka, jama'a ku zaurewa yunwa, kowa ya haƙuri da yunwa, a ga kuma me za su je su iske Allah. To ka diba irin wanga baƙin ciki ƙiri-ƙiri. Kai yanzu musulmi yana da wayo, yo ko faransai na yi, wallahi ko bonjour ba ni cewa, saboda mutane ne mugaye. Abin da suke so su yi yanzu, kai in ba dan da Allah ya kawo ma shugaba irin wanga mai kishi irin wanga abubuwa, ta yaya za a yi wani ma ya gaya muku? Ba sai kun ga ya faru ba. Sauran shugabanni na baya aka suka kare, ba sai kun ji ba kawai abu an zartar da shi ba ma gaya muku ba. Amma yanzu kowa yana da masaniya. Kadi bayan da mutane wanda suke zo mana a cikin garin ga baki wanda ba su da kan gado.